Kika ji an ce miki ke na zaɓa a matsayin uwar ‘'ya'yana. Haka ne?
Haka ne.
To, duk ba wannan ba. Gaskiya na tsaya na yi bincike, na tsaya na duba. Kakaf karkarar nan ban ga yadda da cancanci in aure ta ba irin ki, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana mu zaɓa ma ƴaƴanmu uwa ta gari. To kuma irin tarbiyya da kuka taso da shi daga gidanku, gaskiya ban taɓa jin wanda ya zo ya kushe wani ɗaya daga cikin gidanku ba. Dalilin da ya sa na ce kenan, gaskiya in dai tarbiyya zan bi wanda ‘'ya'yana za su taso da tarbiyya na gari, ke ya cancanci ki zama uwar ‘'ya'yana.
Allah?
Allah, shi sa ki ga hannaye wannan farcen.
Eh to, tunda ka ce haka, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Sannan kuma ka san an ce duk wanda ya taso a gidan mutunci, gidan arziki haka, shi ma kaga zai taso da irin tarbiyyar gidan. To kuma tunda ka ce haka, Allah ya zaɓa mana abin da ya faɗi.
A wannan dare Annabi Alƙur'ani. To Aisha, ya kamata in zo in koma zuwa an jima ko da maraice zan iya
Ba za ka tafi? Wurin ta kama ko?
To, ai da ban san haka.
Tun da ba za ki ke ba za ki sa ta ta gaya min ba, ko za ki gaya min ko za ki gaya min wanda miki wani gangancin?
Ka bi ta a hankali, wallahi tallahi tana da shawara.
Wani irin hankali? Ina da kaman baki. Wai shawarar banza. Za ki fara ko ba za ki fara ba?
Wallahi ko za
Za ki faɗa min ko ba za ki faɗa min ba? Za ki faɗa min ba? Ni ban san sai na da
Baba, Zan faɗa, zan faɗa.
Za ki faɗa min ko ba za ki faɗa min ba? To, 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 ina ji.
Dama.
A gaskiya Lami, ba zan ɓoye miki ba. Lami, akwai wani abu da yake damuna a cikin raina. Gaskiya son ki ya min katutu a cikin zuciya. To amma na rasa yanda zan in gaya miki cewa ina son ki. Saboda na san in na gaya miki ba lallai ne ki amince da abin da na gaya miki ba, Lami.
Kana so na? Haba. Haba ɗan Larai, ka san abokinka Burema shi ne saurayina, ya za a yi kuma in ci amanar shi? Gaskiya ni dai ba zai yiwu ba.
Lami, ki gane Burema ba zai iya auren ki ba. Burema ba shi da kuɗin da yakan iya auren ki. Ni ko a cikin karkara tamu ɗin nan duk gidan ya fi kowane gida arziki. Muna da shanu, muna da gonaki, muna da kadarori na kuɗi. Su ka Burema me suka da shi?
Gaskiya ɗan Larai ba zai iya cin amanar Burema ba, gaskiya ni dai ka yi haƙuri.
Ke, ke, ah, wannan wani irin magana kike yi?
To gwaggo, abokin shi ne saurayina kuma ya ce yana so na, ya zan yi in raba kaina biyu? Haba gwaggo.
Ga ɗan Larai gidan arziki. Eh? Za ki samu wadata? Za ki ci abin da kike so? Me za a yi da wani Burema? Bureman da babu ko sisi sai uwar wahala. Gidansu ko kwaɗan yaɗiya ba a iya yi.
Gwaggo, ina wuni?
Lafiya kan. Sannu sannu, muna lafiya. Lafiya lau. Ke na tsiki hankali. Duk abin da i faɗi, ki bi shi sau da kafa. Ko me ice miki kake masa musu. In kika yi masa musu kin ɓata mu. Dan Larai, duk abin da ya faɗa miki ki yarda da shi, daidai ne.
Gwaggo, wannan batu naki na ji daɗi. Saboda haka za a turo miki da bijimin sa guda ɗaya.
To kin ji yadda ake halin arziki. A'a. To, godiya nake.
Sai kin gasa.
Godiya nake.
Sai kin gasa.
Eh, ba wani abu. Ka gaida gida.
Lafiya.
Eh.
Kin dawo? Da ni ina aikin da na miki.
Dama ina tafiya ne a kan hanya zan je gurin aikin, sai na haɗu da Lami da ɗan Larai can bakin rafi. Ina kin san shi kuma an san shi a garin nan ba mutumin kirki ba.
Ke ta ni da famin ido. Oh, kina ɗaya daga cikin masu baƙin ciki saboda Lami Allah ya mata arziki ko? Ke watan ba ki da saurayi mai kuɗi, ita Allah ya mata sura ya bata saurayi mai kuɗi, duk karkarar nan an san shi, shi yasa kike baƙin ciki?
Ba Ummu. Kin san fa a gaskiya ɗan Larai an san shi a karkarar nan, kowa gudunsa yake. Umma, da kin gaskiya fa sai ɓata.
Da kin gaskiya sai bata. Tani! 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 Idan muka bata, kake nemo mu. Idan gidan rediyo ma da aka ce in ke ce kike aiki a gurin, in muka yi cikiya kake bari a saka. Ta ciki ba waje. In ma mata nace kake nemo mu. Ba za ki daga ba? Watan baƙin ciki kike da Lami ko? Baƙin ciki kike da Lami. Tani, ba yanda zaki da Lami. Tani, Lami ta tsere miki. Saboda ita Lami duk karkarar na kowa ya san saurayinta da yake son ta. Me kuɗi ne, me arziki.
Gaskiya mangwaro, amma mangwaro bai fara ba ko?
Sai ya fara sai ki sha.
A sai ka tsinko mai in sha ma.
Ne fa Lami, na tambaye ki mana. Yanzu idan kika je gida aka ce ina kika kwana, me za ki ce musu?
Ai da na shi mata gidan ƙawata na kwana, daga dandali sai bashi ya kama ni muka tafi shan na kwana, ai ba abun da za ta shi. Ka san ni 'yan lela ce.
To baffan ki fa?
Kai ma dai ka san babu komai. Ai babu komai. Saboda ita gogo duk abun da na zo na she mata, wallahi ta yarda da shi. Ba abun da za ta she. Amma kuma a'a, to ai shi ba ko in ya taso da musibar shi, wallahi da ta taso mishi goggo dole yake kwantawa. Ina ai ba za ta bari ya she ma komai ba.
Lami, wato kin zama ɗan laila a gidanku sai abin da kika ce.
Sai dai kuma ka san wani abu? A gaskiya ɗan rana. Gaskiya ɗan rana.
Ba sai kin faɗa ba. Yanzu na mu je na raka ki gida har rana na ko? Na mu je ko?
Use. Use. Gaskiya da Allah ni dai na zo in gaya maka ne cewa gaskiya fa ina da matsala a tare da ni.
To matsala kamar yaya?
A in tabbatar maka da in maka ma dai magana kan kot, ina da juna biyu.
Juna biyu, wai kina nufin kina da ciki?
Gaya maka dai na idan a sa in abin da aka inda za a dosa, in auren nan za a zo a daura, gara a daura, idan da jin ma da yadda za a yi ai kaga dai duk garin nan bani da saurayi in ba kai ba, tun da gwaggo ta raba ni da Burema, kai dai ne saurayin kawai.
To ni abin da naka gaya miki a wannan batu, ki je tan da wuri ki nemi wanda ya miki wannan lodin Shagamu, ni ba ni ba ne. Kaki kuma tarata da wannan magana, ki je shan ki nemi wanda ya miki ba. Kuma tarata da irin wannan magana. Ki je can ki nemi wanda ya miki lodin Shagamu.
Shi kenan ka ji abin da ya faru wallahi.
Kukan banza, kukan wofi. Kin cuce yarinyar nan, kin cuce ni, kin cuce ni. Kukan banza, kukan wofi. To wallahi ba za ku jan gaya muku da ke da yarki ba zan taɓa zama da ku da wannan abin kunyar ba. Ku tattara kayan ku ku bar min gidana. Tashi, tashi, tashi. Kina ji ko? Ki je gidan mai gari ki gaya masa cewa ga nan tafi zan zo a yi magana kan auren. Wallahi. Taba! An gama. Eh.
Arashi, arashi, ku tashi mu taka mu tashi, waƙar arashi.
Lalumbo ne.
Sadari sama taurari, sharshar kun kwalliya wacce zan zaɓa 'yan mata. Sadari sama taurari, shashar kwalliya can kina can kayi ayyata na lumbo ai da gani ni ce fari. Shashar na yi kwalliya can kina can kayi dan samari. Shar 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 kun yi kyau da gani kyawawa, ga kamshi na turare na zagawa, wacce zan ba wa sarautar kyawawa. Can kina can ka sai kun yi mini nuni 'yan mata. Sadari sama taurari, shashar kwalliya can kina can kayi yan mata. Ban da kowa kuma ni kan ban da komai, ke kaɗai na riƙe a raina, ƙaunar ki nake yabawa. Ban da kowa kuma ni kan ban da komai, kai kaɗai na riƙe a raina, ƙaunar ka nake yabawa yabawa. Mata ke da ware, ke ce na biɗa da aure, na haƙorin nan farare, kuma ga kamshin turare, zan so ke min yaba. Ni ma kai ne na zaɓa, ƙaunar ka ba zan bari ba, auren da kai da riba, ƙauna ce mai haiba, gani na gani ga ka. A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Ina zaune ana shirin za a yi mun saki yadda ba ruwa, filin daga na zo na yi fita da fito yan uwa. Yau sokin yi lamuni, ba zancen gunaguni, alƙawarin kin mini yarda kin yi da ni, yarda kin yi da ni a gaskiya. Albashirin ka ɗan uwa, hula ce babu kokuwa, ba ranar ta saukowa, ƙauna zan yi da kai, ƙauna zan yi da kai sahibi. A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Kwankwan kwankwan da kwali mata.